A cikin waɗanda suke musu 'yan majalisa ba akwai wanda haƙona musu gida ya ba, akwai wanda ba har fito yana fito da mai gidansa ya ba, amma daga ran da ya dawo ba ca suka yi shine waliyin Allah ba. Lokacin da suke rigima da Shekarau da ya dawo gurin su ba ca suke malam mai ta annabi, malam mai sirrul fatiha ba. Ai su a gurin su haka siyasa take, wanda yake tare da su komai muninsa a ranar za a wanke shi. Kuma abin da ya zanyo ba mu zauna a cikin su ba kenan, saboda mai gidansu muna iya faɗar gaskiya kuma su ce su a tsarin su obe ne, ni kuma ba soja ba ne, ni a dangin mu ma babu soja, ni ba sojoji ba ne, ni ina da ra'ayina, ina iya faɗar ga ra'ayina, kai ma an baka faɗi ra'ayinka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Magana ce ko in ce rubutu ne da aka yi shi sakin layi guda uku zuwa huɗu. Na farko muka ce a karɓa da haƙuri. Gwamnatin Kano ta zo mulkin Kano sai ta zo da fushi, kuma ba a mulki da fushi. Sai ta yi amfani da siyasa. Siyasar da ta yi amfani da ita ta je ta rushe wa mutane dukiyarsu, musamman filin idi, kasuwa. Ba a duba cewa mutanen nan shekaru suka yi suka tara dukiyarsu ba, a kawai an duba Ganduje da APC, cewa Ganduje ne ya raba wannan guri da shi da 'ya'yansa da kuma waɗanda yake ƙauna. Ba a tuna cewa Kano center of commerce ba ce. Aka yi amfani da siyasa tsantsa aka rushe wannan gurin. Zalunci ne, zalunci sunansa zalunci. Siyasa aka yi amfani da ita aka yi zalunci. Muka ce a ɗaya kuma hannun kotu ta zo tana so ta karɓe gwamnatin jihar Kano a hannunsu saboda ra'ayi na siyasa na tsantsa, saboda a musgunawa mai gidansu a sama. Wannan shi ma zalunci ne. Amma zalunci sunansa zalunci. Ba yadda za a yi sanda aka rushe wa mutane gidaje, ko kuma in ce sanda aka rushe wa mutane shaguna da kasuwa, a cikinsu ba duka ba, wasu sun yi murna, sun yi rubutu, sun kara gwamnati, sun ce ma alkawarin da gwamnati ta yi musu kenan. Idan da gwamnati bata cika wannan alkawarin ba ma su bata biya su ba. Sun yi murna, sun yi celebration. Kuma su ma yanzu su ji a ransu sun ji zafi, don su ma wa'ancan wanda aka rushe wa gida ko aka rushe wa shaguna sun yi murna don an yi musu shi ma zalunci irin na siyasa. Kaga an yi 1-1 kenan. Rubutu ne fa mai sauƙi. Aka ce su ma wasu za su, na ce kuma su a gurinsu lissafin mai gidansu, duk sanda mai gidansu ya yi zalunci sunansa lissafi, amma shi idan an yi mai lissafi sunansa zalunci. Na ba da misali, na ce jam'iyyar mu ta PDP ba laifi ba ne dan amma ba daidai ba ka fita. An yi wa mai gidansu ba daidai ba a PDP, a gurinsa ya fita. Hukuncin da za ka yi wa jam'iyya shine ka fita daga cikinta. Ya fita, amma sai ya bar mana wasu bara gurbi a cikinsu suka zama mana shugabanni a wannan jam'iyyar. Su suka dinga rubutu suna cewa mai gida akwai lissafi, raskwana ya iya lissafi, ya yi cikin shege. Su a gurinsu wannan ba zalunci ba ne. Su ma yanzu APC sai suka yi amfani da nasu lissafin na 2027, sai suka ce za su ƙwace musu jiha. Su ma lissafi ne na zalunci irin na mai gidansu na zaluncin da ya mana. Ya za a yi nasu ya zama lissafi, na wasu ya zama zalunci? Idan nasu lissafi ne, na wasu ma lissafi ne. Idan nasu zalunci ne, na wasu lissafi na zalunci ne. Wannan fa shine abin da muka kira muka ce a karɓa da haƙuri. Menene abin tashin hankali a ciki wannan, Bashir?
Ca suka yi, me yasa wai ita wannan gaskiyar da can baka fito ka faɗe ta ba sai yanzu?
Ai tuntuni kara ake yi musu. Banda gaskiya, akwai sanda aka yi rubutu aka faɗi alkhairinsu. Ni tunda nake a duniya ban taɓa ganin mutane irinsu ba. Su ka yabe su shine kaɗai alheri, amma ka faɗi sharrin su, su ba za su taɓa yadda ba. Kuma fa su ba su taɓa faɗa alherin wani ba. Na taɓa faɗar wannan. Na yi magana da ɗaya daga cikin mai ilimi a cikinsa a rubutu a Facebook. Na ce ba ku taɓa yaban gwamnatin Ganduje ba. Sai ya ce saboda haramtacciyar gwamnati ce. Sai na ce to ai ko shedan idan ya faɗi gaskiya ana iya cewa gaskiya ce, amma kuma an san shi shedan shedan ne. Ta yaya baka taɓa faɗa alkhairin wani ba, kai kuma kake so wani ya faɗa alkhairin ka? Ina ka faɗa mun guri guda ko mai gidansu ko su inda suka faɗi alkhairin gwamnatin baya. Duk sharrin gwamnatin baya adawa muke da ita, amma tana da alkhairi. Kamar yadda sanda muka faɗi alkhairin su Na ayyukan da suka yi wanda daga dawowarsu suna cikin fushin, muka faɗi alkhairinsu, muka ce kuma muna kira gare su su koyi su ma da irin wannan abin da muka yi, su faɗi alkhairin mai alkhairi ko da kuwa ba sa tare da shi. Kwanan nan Malam Ibrahim Shekarau ya faɗi alkhairin su, ya ce in dai abin da aka faɗa daidai ne, to ba a taɓa yin gwamnatin da ta yi kaza ba. Amma ka nemo min wani guri ƙwaya ɗaya jallin jal da mai gidansu ya yi irin wannan akan gwamnatocin baya. Shin wa'annan ba su yi alkhairi ba? Za su ce maka ai siyasa ce, kai za ka faɗi alkhairin ka, ɗan adawa ya faɗi sharrin ka. To mu ma abin da muke kenan, su je su faɗi alkhairin su, mu kuma mu faɗi sharrin su. Wannan shine demokradiyya, kuma kowa yana da yancin faɗar albarkacin bakinsa.
Amma wai ka san da wannan hali da kake ta zargin 'yan Kwankwasiyya da shi kuma ka zauna a cikinsu?
A'a, suka zauna a cikin mu, ai su akwai wanda yanzu misali a cikin waɗanda suke musu yan majalisa ba akwai wanda haƙona musu gida ya ba, akwai wanda ba fito yana fito da mai gidansa ba, amma daga ran da ya dawo ba ca suka yi shine waliyin Allah ba. Lokacin da suke rigima da Shekarau da ya dawo gurin su, ba ca suke malam mai ta annabi, malam mai sirrul fatiha ba. Ai su a gurin su haka siyasa take, wanda yake tare da su komai muninsa a ranar za a wanke shi. A ɗaya daga cikin wanda yake shugabanta wata hukuma a ƙasar nan, ko in ce a jihar nan, bana irin yaƙi ne ba su yi ba, amma yau yana ina? Yana tare da su, ɗaukowa yake yi. Gobe idan zai koma wani gurin za a fito da ayyukan sharrinsa. Haka suke siyasar su. Muna tare da su, suka ga za su bar jam'iyya ba a yi musu adalci ba, muka ce ba za mu bar jam'iyya ba domin ba wani rashin adalci a mana ba. A 2018 haka suka dawo mana jam'iyya, suka taho daga APC 2018 za mu yi takara, suka taho da 'yan majalisunsu za su yi kaza a 2018 sanda za mu yi takarar 2019. Nan ma haka suka dawo, aka ba su wayannan percentage ɗin da aka ba su, aka ba su takarar gwamna, kuma muka mara musu gwaya 100%, wanda da mu aka yi takarar su, da mu aka yi duk wani yaƙin zaɓe, aka ci zaɓe, aka yi abin da aka yi. Allah bai kaddara su za su yi mulki ba. So abin nan na Allah ne ba mutum ba. Amma ka kalli abin da ake magana duk a cikin rubutun da aka yi da abin, ba wanda bai fi mutum ɗaya ne ko biyu ya iya fito da wani abu wanda za a iya kiransa da intellectual discourse, a tsaya a ma yi fahimta, a yi rejoinder, a baka amsa ba. A sai rain of insult, zagi ko wani abu makamancin haka. To ni yanzu ba san waye da'awa ba tun ina sakandare. Duk wanda ya san da'awa, in zaka tsire ni, in dai na san abu shine gaskiya zan faɗe shi. Kuma abin da ya zanyo ba mu zauna a cikin su ba kenan, saboda me? Mai gidansu muna iya faɗar gaskiya kuma su ce su a tsarin su obe ne. Ni kuma ba soja ba ne, ni a dangin mu ma babu soja, ni ba sojoji ba ne. Ni ina da ra'ayina, ina iya faɗar ga ra'ayina, kai ma an baka faɗi ra'ayinka. Wani ya ce min a comment, me zai sa wai ya ga da wanda ya min zagi da wanda ya yabo na duk ina danna mai like. Sai na ce to ai ni dan siyasa ne, dan demokradiya ne tsantsa. Abin da yasa ba mu shiga jam'iyyar su ba kenan. Ba mu yadda da kama karya ba, mu yadda da wani mutum ƙwaya ɗaya zauna a kujera ya ce kaza za a yi ba. A'a, yadda ya je, uwa ce ta haife su, uwa ce ta haife mu, ba wanda ya fi wani daraja sai wanda ya fi tsoron Allah a gurin Allah. Zaka fito kana ra'ayi kaza, ina ra'ayi kaza. Mai gidansu ba takarar shugaban ƙasa ya ba. Wani ya ce mun faɗi zaɓe, na ce to ni da mai gidansu muka faɗi. Ita siyasa sai ka faɗi, wata rana za ka yi nasara, wata rana za ka faɗi. Kuma shekarunmu, kuma ka kalli duk wanda suke maganar shekar abin ka tausaya mutum ne a shekarunsa, wani ma bai ma san ina ya dosa ba. Amma duk wayannan mu ba wani abu da zai bata mana rai a ciki. Magana ce ta ka faɗi ra'ayinka, mu mun faɗi ra'ayin mu, mun baka dama ka yi zagi, ka zagi abin da zaka zaba. Dama abin da muka shigo kenan mai siyasa, ka faɗi ra'ayinka, amma mu dai ba za mu zage ka ba. Amma fa kuma fa ƙarya kake yi, ka ɗauki tractor, ka ɗauki excavator, ka dinga bin shagunan mutane sun tara dukiyarsu. Ila a cikin wanda aka taɓa akwai lau aka sama billahi la'abarra, wanda da ya zai rantse da Allah sai Allah ya barantar da shi. Kila tsinuwa wani ce ko Allah ya isan wani tabi. Kuma yanzu kuna jin an zalunce kuma sai ku gaya wa Allah, Allah na kowa ne, Allah na ɓarawo ne, Allah na mai kaya ne. Allah kowa zai iya roƙarsa. In ya ga dama ya bakku, in ya ga dama ya ce ku tafi, ba wanda za ku zarga. Ni a guri na ban ga wani abu ba yanzu a cikin maganar nan akwai wani hard feelings, babu wani hard feelings a ciki.
Amma kasancewar an san siyasar ka da batu na matasa, kuma 'yan Kwankwasiyyar nan su ake wa take da ina matasa, kuma an ga yadda kuka yi tafiya tare da su.
Na'am.
Ba ka ganin za ka fuskanci ƙalubale a nan gaba?
Shine abin da na gaya maka. Ƙalubale, in dai ban shirya wa ƙalubale ba ma ba zan fito takara ba. Ƙalubale, wani irin ƙalubale ne ba mu gani ba? Ana tunanin ba irin fireja da ba su mana ba mu koma jam'iyyar su. Nace jam'iyyar ku mai kuɗi ake ba takara, jam'iyyar ku ba a demokuraɗiyya. Ni ko primary election na yi, na yi takara da wani na fito. Su ka jam'iyyar su ka gaya min da fito min da ɗan takarar da zai ce min har ɗan ta gwamnan su da waye primary election ya fito zaɓe. Ba haka ake yi ba. Ɗan takarar shugaban ƙasar su da waye primary election. Mu so muke ai demokuraɗiyya domin mu 'yan demokuraɗiyya ne. Matasan nan amma an rufe musu ido, za mu buɗe musu da yardar Allah. Allah ne mai buɗewa. Ah, wai yau ina BlackBerry take waya ne? Ina BlackBerry take? Wani ma kila a ɗakin nan ka tambaye shi BlackBerry bai santa ba.
Duk abin da ya ruruma Allah ne kaɗai yake tabbata, kuma mulki Allah ne yake bada shi. Da awa ba ya ba kansa mulki ba, da ana bada mulki kamar yadda na ba wani amsa na ce wa Kwankwasa shugaban ƙasa, amma Allah ne yake yi. Ya fito ya yi takara, Allah bai ce zai yi ba. Ya Allah ya nuna iya capacity sa, mu ma Allah ya nuna iya capacity mu. Kuma siyasa ce, wanda kake tunanin yau ba shi ne ba. Yau ina wanda suka zaɓi Buhari suke? Lokacin da suke zaɓar Buhari, akwai wanda ba sa son Buhari, ake musu kallon matsiyata, ake musu kallon ba sa ƙauna arewa. Sanda aka zaɓi Jonathan, akwai wanda suka yi Jonathan, amma aka dinga musu kallon har maƙiya Allah ake ce musu. Amma daga baya yau idan Jonathan ya magana ce ake baba wali, kaga an ga wayanda suka bi shi a baya cewa ba taɓaɓɓu ba ne. So wayannan matasan da ina tausaya musu, wayanda ba ta ne duka kowa haka yake ba. Shi yasa mu kullum shine adalcin mu. A yan Kwankwasiya akwai mutanen arziki, akwai masu rizinin, akwai masu fahimta, akwai masu adalci, akwai kuma wanda ba su da fahimta, ba su da adalci. Waɗanda suke da fahimta Allah ya ƙara musu, wanda ba su da ita su kuma Allah ya ganar da su, su gane cewa magana ake ta me za a amfana wa al'umma, ba kuma tsanar su muka yi ba. Inda suka yi daidai muna fitowa mu ce sun yi daidai, inda suka yi ba daidai ba to dan me za a tsire mu a ce ba za mu faɗi ba daidai ba.
Amma duk wannan bayanan wasu na cewa kuna yi ne domin huce takaici ganin bai mara muku baya a takarar Alhaji Atiku Abubakar ba.
A'a, misali huce takaici Bashir, har ai magana huce takaici mu ɗauko yau ɗan Kwankwasiya ne zai zo yana murna, wani irin ihu ne ba su ba cewa ba za a ba Ganduje minista ba, amma yanzu sai sun kwammace da ma Ganduje minista ne da wannan ciyaman fatin. Ran da za a kai sunayen ministoci har sujjada wasu suka dinga yi suna godewa Allah cewa ba a yi wa Ganduje minista ba. Ganduje ya haƙura da komai, ya yi rigima da gwamnatin Buhari saboda yin Tinubu, ya yi kaza ya yi kaza, amma suke murna ba a yi compensating ɗinsa da kujera ba ta minista, suke murna da wannan. So da ƙarshe kuma su ɗin dai mai gidansu ya fito yake murna ya ce Tinubu ya neme shi, ba gwamnatinsu ɗaya ba, ba aikinsu ɗaya ba, ya neme shi ya aiki. Suka dinga sa rai, suka ga babu sunansa a minista, aka ce sai second list. Second list ya zo suka ga babu sunan mai gidansa a ciki. Kaga magana ce ta ba abun jin haushi ba ne. In jin haushi ne shine za mu ce yana jin haushi, ya yi amfani da damarsa da ƙuri'unsa cewa Atiku kai ya nasara, kuma ya zo ya mara wa waɗanda suke baya, wanda yanzu in ka tambaye zaka iya ce musu da Tinubu da Atiku gwara Tinubu, amma yanzu za su gaya ma cewa da fa Tinubu gwara Atiku. Wannan shine magana.